Sai wannan ita kuma take cewa malam, ta samu matsala ne a haihuwa, to likita ya ce ba za ta sake haihuwa da kanta ba. Ta ce yanzu yaranta sun kai uku. Shine take cewa idan ta karɓi allurar nan ta tsarin iyali tana da laifi?
To ina jin likitan ba cewa ba za ta haihu ba, ko kuma matsala za a iya mata CS, ma'ana ba ta haihu da kanta, ma'ana za a yi mata CS. CS shi kansa hanya ce ta haihuwa, kuma ba tare take da haɗurra ba. Wasu ƙasashen da suka ci gaba sun fi son mata, sun fi son su samu iya ta nan akan ma haihuwa. To saboda haka ba wai ya nuna cewa shikenan haihuwa ta zo ƙarshe ba, yana nuna cewa ke dai ba ki iya haihuwa da kanki ba. Kuma sannan shi kansa wani hasashe ne, yawanci akan iya faɗa wa mace irin wannan kuma kaga ta haihu, ta kuma haihuwa, ta ci gaba da haihuwa normal, haihuwa ta ɗabi'a ba tare da CS ba. So wannan magana tashi kanta ta sa wai ki toshe mahaifarki ko ki ce ke kin tsakatar da haihuwa saboda ya ce ba za ki haihu da kanki ba. Wannan magana ce yake faɗa da bakinsa. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, magana ce da ya faɗa. Sautari akan iya faɗar wannan maganar kuma ƙarshe ka ga mace ta zo ta haihu. Kai akwai wadda tana kan gaɓar haihuwa, tana cikin wahala, wani ya zo ya ce ai wannan dole sai an mata CS, kuma daga ya juya baya kuma sai ta haihu. Saboda haka wannan abu ba a hannunsa yake ba, shi dai zai yi hasashensa ya ga abubuwan da yake ganin alamu ya yi hukunci, amma ba lallai a zan hukuncinsa shine tabbas ba a gurin Allah cewa hakan zai faru. Don haka ba za ki ɗauki magana sa kamar wahayi, kamar Allah ya aiko miki mala'ika ya gaya miki ba. Sannan kuma in ma kina buƙatar haihuwa, akwai shi kansa CS hanya ce lafiyayya ta haihuwa. Ƙasashen da aka ci gaba ma wannan ita ce hanyar haihuwa. Inda ake kakkaucewa ciki ko ma in an yi shi ma a zubar shine yayin da ya zanto mace tana kan hatsari yayin da ta yi ciki, ko in ta zo haihuwa tana kan gaɓar rasa ranta. An ga wannan, an kuma a ga wasu abubuwa waɗanda take tare da su wanda yake sawa in aka yi ciki ta zo haihuwa to yana iya zama mata haɗari ko ta rasa ranta. To a nan ana iya haƙuri da haihuwar gaba ɗaya. In kuma planning ne na ke ba da tazara tsakanin haihuwa da haihuwa, wannan daman ba haramun ba ne. Da mace ta ba da tazara tsakanin haihuwa da haihuwa, wannan ba laifi ba ne. Abinda ba a so shine mace ta kashe mahaifarta gaba ɗaya, ta ce ita ta haƙura guda biyu ko uku sun ishe ta, ko shi mijin ya matsa mata a haka, wannan shine ba daidai ba, shine haramun. Wato iyakance haihuwa ba tare da wata larura ta rashin lafiya ko larura da za ta sa mutum ya shiga wani hali mawuyaci ba.